Masoyan Zainab mai agogo. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Sagir ya dafa kafaɗar Gidado yana faɗin, amma abokina, kana ganin zaka iya rayuwa da mata uku? Dan ni bana tunanin Hafsa ta canja. A gani na ladabin kunama kawai ta yi maka dan ka mayar da ita. Ɗauke da murmushi a saman fuskarsa ya ce, kar ka damu abokina, ko ka manta da wanda ke tsaya a gaban ka ne? DCP Gidaɗa nake. Kafin na taka wannan matsayin sai da aka tabbatar da cewa ina da lasisin jarumtaka da kuma gwarzantaka. Saboda haka zan iya da su duka su ukun. Daga Sagir ɗin har Aliyu sai da suka jinjina masa. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A nan ciki kuwa tawagar 'yan ɗauko amarya sai santin ɓangaren baɗa suke yi, tamkar sa'aza a kai soce da shi. Tuni tsoho ya samu labarin dawar Hafsa, ya ci dariya sosai har ya gode Allah. Sannan ya ɗauki waya ya latso Gidaɗo. Bayan ya ɗaga yake ce masa, kai ashe wai mutuniyar taka ta dawo? Gidaɗo da dama haushinsa yake ji sosai ya ce, eh, dama za ta dawo ɗin ne, tunda ce mata na yi idan ta koyi ɗa'a ga miji sai ta komo gidan nawa. Amma sai aka yi min saurin shishigi. Shiru ya kasa ƙarasawa da abin da yake son faɗa. Cike da zafi tsoho ya ce, ni kake faɗa wa haka an maka saurin shishigi Gidaɗo? Kayya, ina mai jiya maka ranar da za ka yi nadamar faɗin wannan maganar. Insha Allahu nan gaba ba da jimawa ba za ka tako ka zo da ƙafafunka ka risina a gabana kana gode min da wannan haɗin da na yi maka. Yana gama faɗar hakan ya datse kiran yana fidda huci. Dogon tsaki ya ja ya ce, wani godiya zan maka da aura min yar ciki na da kai? Ni wallahi tsohon nan da a ci ana roƙar wa mutum mutuwa ne, da tuni na yi maka ka tafi ka bar ni, ko zan samu sukunin jin daɗin rayuwata. Haba, sai ka ce ni kaɗai ne jikanka. Ya karasa maganar tare da sa hannu yana ɗauke guntun hawayen da ya zubo masa. Fitowarsa daga wanka kenan da tawal ɗaure a ƙugunsa shine fa tsohon ya kira shi. Ya nufi wardrobe yana neman jallabiyar da zai saka. A ɓangaren Jamila yake, wacce ita kuma tana can tana sallamar mutanen da suka rako amarya. Hafsa kuma tana ɓangaren ta tana waya da maminta, tana bata labari tana kuka, a yayin da uwar ke ta aikin rarrashinta da kuma kitsa mata salo-salon makirci. Bayan wucewar jama'a, Jamila ta koma ɓangaren Baɗo, ta same ta zaune har lokacin a inda suka bar ta akan wata tusita, har zuwa lokacin kuma kuka take yi, idanunta sun shishige tsabar kukan da ta ci. Sai Jamila duk ta ji ta bata tausayi. A hankali ta ƙarasa gare ta tare da zama a gefenta, ta kamo yatsun hannayenta da suka sha zanen fulawa. Cikin kwantar da murya ta ce, haba Mubina, me yasa kike haka ne wai? Sai ka ce wata 'yar ƙauye wacce bata waye ba. Ina son ki gaya min ko menene makusa a tattare da Gidaɗo. Kuma na san kina tsoron sa Mubina, amma da sauri ta katse ta cikin muryar kuka ta ce, anti, wannan ba shine damuwata ba. Damuwata a nan shine da aka aura min mijinki. Shi yasa na kasa bari mu haɗa idanuwa da ke tun lokacin da aka ɗaura auren, dan na rasa da wani idan ne zan kalle ki da shi, saboda tabbas na ci amanar ki anti Jamila. Ta ya za a yi a ce kina amsa sunan matar DCP Suleiman Gidado, sannan a ce ni ma ina amsa wannan sunan? Sannan kuma ya batun karatuna, yanzu duk ginin da babana ya yi min shikenan ya rushe? Saurin tallafo haɓarta Jamila ta yi tana ƙoƙarin danne kishinta ta ce, Mubina, ɗago kanki ki kalle ni, don wannan ba wani abu ba ne a wajena don kin aure mijina. Sannan kuma ginin da yabba ya yi miki ko kaɗan ba zai taɓa rushewa ba. Rinsa idanuwa ta yi tare da girgiza kanta tana faɗin, no antina, ki haƙuri, I can't, ki ce Hamma ya sake ni kawai. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a saman kuncinta wanda ya sa ta kasa tantance a duniya take ko kuwa a lahira. Gidaɗa ne ya shigo suna hirar amma ba su ankara da shigowar tasa ba, sai jin saukar mari baɗa ta yi.
A zuciya yake maganar, "Idan na sake jin kalmar saki ya fito daga bakinki, sai kin yi nadamar sani na a rayuwarki. Kuma maza ki tashi ki je ki yi wanka ki ci abinci. If not, ranki zai yi mugun ɓaci." A tsorace take kallonsa tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba, sannan ni a ƙoshe nake." Ta faɗa tana matsar ƙwalla. Tsawa ya daka mata tare da nuna mata hanyar ɗakinta. Ya ce, "Za ki tashi ki je ki yi wanka ki fito ki sa ba a cikinki, ko kuwa sai jikinki ya gaya miki tukunna?" Da gudu ta miƙe ta nufi inda ya nuna mata tana rabza kuka, ta tattara kayanta da ke aje a ƙasa gudun kar ta faɗi. Jamila ta dube shi ranta ɓace tana ƙoƙarin magana ya katse ta. "Kar na ji wata kalma ta fito a bakinki, maza ke ma ki tashi ki fita, kar wanda ya sake bata haƙuri. Idan ba haka ba ran mutum zai fi nawa ɓaci." Sumi sumi Jamila ta tashi ta fita tana masa addu'ar shirya. Jefar da ledar kazar da ya shigo da shi a saman center table, sannan ya nufi ɗakin da baɗan ta shige. Shigarsa kenan ya hango ta gaban wardrobe ta tuɓe har ta ɗora tawul wanda ko gwiwa bai rufe mata ba. Jikinta ya ɗauki rawa sosai tare da jin wani irin kunya ya lallaɓe ta. Shi kuwa ko bai ji ba ransa ya nufe ta tamkar wani mayunwacin zaki. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauki gown ɗin da ta cire da nufin mayarwa jikinta. Ganin haka yasa ya yi taku ɗaya ya fusge kayan ya jefar a ƙasa. A tsorace ta dube shi, sabbin hawaye na ziraro mata ta ce, "Wankan zan yi fa." Ko sauraron ta bai yi ba ya ci gaba da kusantar inda take, ita kuma tana ɗan ja da baya baya. Juyawa ta yi ta ga ƙirs ya rage ta isa ga bango, sai kawai ta shammace shi ta kwasa a guje. Da azama ya cafko tawul ɗin jikinta ya warware shi. Ƙara ta sanya gami da sanya hannu tana kare jikinta. Murmushin mugunta ya sakar mata sannan ya ce, "Ba tserewa za ki yi ba, to fita a hakan mu gani." Kuka ta rushe masa da shi mai ɗaga hankali ta ce, "Don girman Allah Hamma ka yi haƙuri, ka bani abin da zai rufe min jikina." Ta faɗa tana mai rintse idanuwa. Hawaye na ci gaba da bulbulo mata a saman kuncinta. Amma gogon naku ko gezau bai yi ba. Ya ce, "Ki rufe tsiraicinki, kar ki manta fa an ce wai fa ke matata ce, don haka tsayawa ma a gabana a hakan ba wani abu ba ne illa ladan da zaki samu." Da sauri ta katse shi cikin kuka ta ce, "Hamma." Shi ma da sauri ya tara numfashinta yana faɗin, "Yi min shiru, daga yau sai yau, kar ki sake kirana da Hamma, dan ni ba yayanki ba ne. Haka kuma ban ɗauke ki a matsayin mata ba sai ma ya, daga yanzu daddy zaki dinga kirana. Dan na isa na haifi kamar ki, kina ji na ko?" Da sauri ta ɗaga masa kai, har zuwa wannan lokacin idanuwanta a rufe suke, ta ce, "Na ji daddy na, please ka bani kayan na saka." A maimakon ya bata sai ya nufe ta cikin sanda tare da fusgota ya wurga ta saman gado. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana kallonsa, amma kafin ta yi magana ya kai mata shaƙa a wuya yana faɗi cike da zafin rai, "Mubina, yau gani ga ke kuma mai raba ni da ke sai Allah. Dama kin ce in adana kalamai na har sai mun haɗu gaba da gabanta ko? To yau gana a gabanki, za ki iya taimako na? Kuma ke ce mutum ta farko da ta sa mahaifiyata dizgana a gaban idon mutane fiye da ɗaya. Ta wulaƙanta na a gaban idon ƙannena." Ƙoƙari ta soma yi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, ƙarfinta da nasa ba ɗaya ba ne. Ganin haka ya sa ta shiga roƙonsa tana magana da ƙyar, faɗi take, "Hamma, don girman Allah ka." Ya katse ta yana faɗin, "Daddy zaki ce ko kin manta ne?" Yana faɗa da wasu jajayen idanuwansa. Rintsa ido ta yi tana jin yadda zuciyarta ke harbawa don tsananin tsoronsa da take yi. Ta ce, "Daddy na, please, I'm so sorry, forgive me, ba zan sake yi maka rashin kunya ba, I promise." Sai kuma ya jirta ba shi tausayi, da sauri ya cika ta yana aika mata da wani irin mugun kallo. Ganin tana kare jikinta sai ya ce, "Mai kike karewa ne bayan ke yar iska ce, sannan yan iskan waje duk sun gama kallewa?" Rankwafawa ya yi gare ta ya dan sassauta murya ya ce, "Ki sani babu abin da zaki yi min tunƙaho da kuma yanga da shi, dan ne bana amfani da second hand." Kafin ta yi magana sai ga Hafsa ta faɗo ɗakin babu ko sallama. Don ta kasa haƙuri ya zama dole ta gaya masa magana son ranta ko hankalinta zai kwanta. Ganin baɗa a cikin wannan yanayi ya sa hankalinta ɗagawa sosai. Duk suka zuba mata idanu suna kallo. Ran Gidaɗo ya yi mugun ɓaci, ita kuwa Baɗo ta shiga kiciniyar neman abin da za ta rufe jikinta da shi. Bata ankara ba kawai ta ji Gidaɗo ya sake fusgota ya jefar a saman gado, sannan ya haye samanta tare da kai bakinsa ya ɗora a kanta. Idanuwansa kyam akan na Hafsa, don da gayya yayi hakan yayi ne don ya kunsa mata bakin ciki, kuma ya ci nasara don rushewa ta yi da kuka tare da zuwa ta rarumo kujerar da ke gaban dressing mirror ta nufe su gadan-gadan. Ita kuwa Baɗo fashe masa ta yi da kuka ta shiga mutsu-mutsun son ta kwaci kanta, amma ina, ya saukar mata da dukkan ƙarfinsa. Sai faɗi take yi tana da nanatawa, "Please daddy, ka bari, kar fa ka manta ni ɗin kamar 'yar cikin ka nake."
A ɓangaren Andrew kuwa har ya ɗauki waya zai latso Hafsa, sai kuma ya fasa. Ya ce ba wannan lokacin ya kamata ba, bari na ɗan ara mata lokaci, amma ban so ta koma gidan nan ba, ya faɗa tare da bugun ƙasa. Shi kuwa Mustapha ya sami kira ne daga mai girma gwamnan jihar Kaduna, a inda yake ce masa ya shirya gobe-goben nan za su yi tafiya zuwa India domin check-up. Murna wajen Azima ba magana, tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Tana son sake kaɗaicewa da Kasim saboda gaba ɗaya ta ƙagu ta ga ta samu bebi. Lokacin da Hafsa ta ɗauko kujerar, sai gida ya miƙe ya nufe ta. Tun kafin ta ƙara gare su ya warce kujerar ya jefar a ƙasa, sannan ya ɗaga hannu ya kifa mata wani wawan mari wanda ya sa ta dukawa har ƙasa don azaba. Ta fashe da wani wahalallen kuka tare da saurin kai hannu ta dafe wajen, jin yadda yake mata mugun zugi. Cikin muryar kuka take faɗin, "Sulaiman, ne kamara me na yi maka?" A zuciya ya nuna ta da yar yatsa yana faɗin, "Oh, baki ma san abin da kike shirin aikatawa ba ko? Hafsa, wai ke yaushe ne zaki taɓa yin hankali a rayuwarki?" Eh, tambayar ki nake yi, tunda nake a rayuwata duk iya shege na ban taɓa ɗaga hannu na ɗora shi akan matar aure ba. Iyakaci in tsaya akan ƙanne na, amma gashi ke kin kai ni bango. Kallon baɗa yayi wacce ta kwashi tawal ta ɗora tana shashsheka, sai ya ji duk ta bashi tausayi. Ya san za ta ce a ranta shine ni kamare ni ɗazun, shin ni ɗin ba matar aure ba ce? Hakan ya sa ya maida kallonsa kan Hafsa da ke rera kuka, yana nuna baɗa ya ce, "Ɗazu na mari waccan yarinyar saboda ita ɗin ƙanwata ce, kuma idan ta sake aikata ba daidai ba zan hukunta ta ne, don ba mata kaɗai na ɗauke ta ba, har yanzu ‘yar uwata take a wajena, amma ke ba ni da wannan hurumin na taɓa lafiyar jikinki, shi yasa kike min abin da kika ga dama ko Hafsa?" Girgiza kai yayi yana faɗin, "Kar ki damu, zan sake ɗaukan wani matakin." Jin abin da ya faɗa ya sa Hafsa saurin kallonsa ta ce, "Dan girman Allah Sulaiman, kar ka sake ni, ka tuna fa igiya ɗaya ce ta yi saura a tsakanina da kai, ka tausaya min, kar ka mai da ni bazawarar ƙarfi da yaji." A fusace ce, "Ba kya son saki shine kike kunsa min bakin ciki a koda yaushe? Yanzu menene dalilin shigowa ɗakin yar uwarki a irin wannan lokaci bayan na tabbata kin kwana da sanin cewa mijinta yana ciki? Har uwar ɗaka fa kika biyo mu Hafsa, kuma har kike neman illata mu." Haɗiye yawun takaici ya yi yana jin yadda zuciyarsa ke masa raɗaɗi. Ita ma ɗin a fusace ta miƙe tana faɗin, "So kake na ƙyale kuku ci amana ta don ba ni da wayo? Kwata-kwata kwana na 23 da yin aure shine zaka yo min kishiya, sannan ka ce na tsaya ina kallon ka kana aikata abin da ka ga dama da wannan kucakar yarinyar, bayan ni a nawa daren farkon ma ko hannuna baka taɓa ba? Shin baka ma ji kunya ba kai kana neman haɗa shimfiɗa da 'yar cikinka?" Sauran taron numfashinta yayi ya ce, "Menene abin kunya a ciki? Ina ce dai matata ce wadda dubban jama'a suka shaida ɗaurin aurenmu. Fine, yanzu ne na gano dalilin shigowarki har cikin ɗaki na, so kike ki ga yadda zan raye sunnar ma'aiki da matata ko? Shikenan Hafsa, yau zan baki mamaki, zan nuna miki cewa ba ke kaɗai ce kika iya fitsara da rashin kunya ba. Akwai shugabanninki a nan, zan kwanta da matata a gaban idanuwanki, za mu raye sunnar ma'aiki, mu kwashi ɗimbin lada, a yayin da ke kuma za ki kwashi tarin zunubi da tsinuwar Ubangiji a dalilin tsayawa kallon tsiraicin wasu wanda ya haramta a gare mu mu musulmai." Fashe masa da kuka tai tana faɗin, "Gida da wasa kake yi, ai na san ba za ka iya aikata hakan ba." Murmushin yaƙe ya sakar mata tare da ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Really? Hafsat, you are taking me for granted. Kin manta ko wane ne DCP SAG ko? Wanda idan ya faɗi abu to fa sai ya aikata, ki tsaya ki gani." Da hanzari ya nufi ƙofa ya marzaki tare da cire makullin ya wurga shi a saman gado, sannan ya ɗaga murya yadda Baɗo za ta ji shi. Dan tunda suka soma rikicin su ta shige ban ɗaki tana wanka, kuma duk tana jin su sai kuka take rerawa sannan a hankali. Bata gama tsinkewa da lamarinsa ba sai ta ji gida na faɗa wa Hafsa cewa a gaban idonta zai kwanta da ita. Zara idanuwa ta yi waje tare da sa hannu ta toshe bakinta don tare kukan da ke neman kubce mata. Cikin ɗaga murya ya ce, "Baby, where are you? Ki fito ki bani haƙƙi na, I seriously need you." Shiru ta yi masa tana matsar kwalla, gabanta ya tsananta faɗuwa. Dama ta gama watsa ruwa kenan, sai ta jawo tawul ta ɗaura, ta sa hannu tana gyara gaban gashin kanta da ya sha ruwa. Ya ce, "Mubina, na san kina ji na, please come out." Ya faɗa yana tunkarar ban ɗakin. A rikice ta nufi ƙofar za ta murzaki, amma yana ta makaro sai gashi ya faɗo ban ɗakin. Kallonta ya tsaya yi ganin yadda jikinta ya ɗauki rawa sosai. Ga kuma ruwan hawayen da ke bulbulo mata ba ƙaƙƙautawa. Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, don Allah kar ka yi min haka.
Bai bari ta ƙara roƙonta ba, ya fusgota tare da kinkimarta kamar wata bebi ya fice da ita. Idanun Hafsa a kansu tana mai son ganin ikon Allah. Girgiza kai gida ɗaya yayi a ransa ya ce, lallai a yau zan bawa yarinyar nan mamaki, za ta saka na aikata abin da ban shirya ba, amma babu komai, sai na nuna mata cewa shege sai shegiya. Dire ta yi a tsakiyar gadon tana rubza kuka tamkar ranta zai fita, sai roƙonsa take yi, amma ina, yayi nisa baya jin kira. Sai ma ƙoƙarin aikata abin da ya ce zai yi yake yi. A fusace ya sauka daga gadon ya nufi Hafsa wacce ta kafe su da idanuwa ranta na mugun suya. Fisgo ta yi da ƙarfinsa ya kai ta gaban gadon ya zaunar da ita a wani kujera, sannan ya ce, zauna nan yadda zaki ji daɗin kallon namu da kyau. Yau zaki kalli blue film ɗin ma'aurata, ya faɗa tare da sakar mata wani irin murmushi, ita kuwa fashe masa ta yi da kuka tana mai jero masa Allah ya isa. Bai tanka ta ba ya koma ga Baɗo wacce ta yi da ciki tana faman cizgar kuka, murgino ta yi gabansa ya ɗora haɓarsa a kanta, amma bai cire tawul ɗin da ke jikinta ba. Ko ba komai ta cancanta ya girmama ta a gaban Hafsat, domin idan ya yi mata haka zai ga kamar ya ci mata fuska ne. Don haka sai kawai cikin salon soyayyarsa ya ce, haba bebi na, me yasa kike kuka? Shin ba kya ƙaunar daɗin naki ne? Ki yi haƙuri mana ki bani haƙƙina a matsayina na mijinki. Don Allah ki yi haƙuri kin ji honi? Ya sa harshe ya fara lashe hawayen da ke zuba daga fuskarta. Haka dai ya ci gaba da yi mata salonsa, ita kuwa Baɗo tuni ta ji wani irin sabon al'amari da bata taɓa experiencing ba. Jikinta ya ɗauki rawa sosai, don shi kansa ta ba shi tsoro da mamaki, amma bai damu ba. Ya ci gaba da abin da yake yi. Bakinsa ya kai kunnanta yana raɗa mata a hankali yana faɗin, ke ki nutsi ki bani haɗin kai, babu abin da zan yi miki, kawai so nake yi na ƙunsa mata baƙin ciki. Bayan haka da wallahi ko kallo baki ishe ni ba, dan in zaki tuna na gaya miki ni Sulaiman bana amfani da abu second hand. Hakika wannan magana ta da Baɗo, sai kawai ta saka masa kuka tare da duka ƙarfinta tana ƙoƙarin tura shi daga jikinta, amma ta kasa don ko motsi ma baya yi. Hakan yasa ta yi ladab ta shiga magana cikin murya mai bayyana zallar tausayi. Haba daɗi na, ka tuna fa ni ɗin yar cikin ka ne kamar yadda kake faɗa. To abin da nake so in sani shine, wai shin dama uba yana iya haɗa shimfiɗa da ‘yarsa ne? Shiru yayi mata ya kasa magana. Hakan ya bata damar ci gaba. Hamma, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni Mubina matarka ce, kuma babu abin da zai iya canja hakan sai dai idan saki na kai. So please, ina haɗa ka da girman Allah, kar ka yi min wani abu a gaban matarka. Wannan ba koyarwar manzanmu ba ne, tarawa da iyalinka a gaban idon wani. Saurin tarin numfashinta yayi ya ce, kin manta an ce mijinki ko yana saman raƙumi ne idan yayi kiranki to ya zama dole ki amsa kiransa, if not fushi da kuma tsinuwar Allah zai hau kanki. Sannan kuma a gani na ai ita ta so a yi abin a gabanta, so I don't care, ne kawai ki bani haɗin kai kin ji? Saurin kawar da kai gefe ta yi tana faɗi, Hamma please, muna buƙatar sirri, don Allah kar ka yi min haka don girman Allah. Ta yi da maganar tare da sake fashewa da kuka sosai, ya ji mugun tausayinta ya lulluɓe masa zuciya. Gaskiya ba ƙaramin haƙƙin yarinyar nan yake kwasa ba, don ba zai iya ƙirga iya adadin da ya saka ta kuka a dalilinsa ba. Da azama ya miƙe ya ɗauki makulli ya je ya buɗe ƙofar, sannan ya waiga ga Hafsa wacce take rera kukan baƙin ciki, ya ɗauka mata tsawa cikin tsananin ɓacin rai ya ce, fita banza kawai, ki fice min daga ɗaki kafin na ɗauki matakin da ba zai mana daɗi ba da gani har ke. A zuciya ta miƙe tana faɗin, dama ai ka saba ɗauka, don haka ba abin mamaki ba ne, ka zo ka ƙara shi abin da ka soma a gaban idona, waye ya damu? To hell with you wallahi. Baɗace ta miƙe tana faɗin, da Allah ki wa mutane shiru, yana magana kina magana, waye saman wani? Ni wallahi ban taɓa ganin mahaukaciyar mace mai haukan kishi kamar ki ba. Ki sani wallahi ba wai kunyar ki nake ji da har yasa na kasa barin mijina ya tara da ni a gaban ki ba. Kawai dai ina son na girmama kaina ne da kuma aure na. Ba zan so kishiya ta kwashi salon kwanciya na ta je tana gwadawa ba. So in kina jin ke ɗin wata shegiya ce, to ki sani mai maganin ki ta iso. Saboda haka ki fitar min daga ɗaki, kar ki ƙara dawowa kin ji ko? Idan kina son gani na za mu dinga haɗewa a main parlor. Sannan ta sa hannu ta buɗe ƙofar da kyau har tana taka gida da bata sani ba. Ba Hafsa kaɗai ba, hatta shi kansa mamaki ne ya kusan kashe su duka akan Baɗo. Lallai idan ka ga mutum kawai ka bar shi a nan, ya tabbata ƙaramar ƙwaron nan da ake rainawa ita ce za ta yi maganin Hafsa a gidan nan, da alamu ba za ta taɓa barinta ta kwana ba. Cike da tsantsar mamaki Hafsa ke nuna ta da ‘yar yatsa tana faɗin, ni kika zaga? Ashe wata rana ma duka na zaki yi kenan, tunda har kika fara da zagi na tun ba a kwana ba. Aiko da ranar na ci ubanki. Sauran katse ta tayi tana faɗin, kin gani ba? Inda kike samun matsala da mijinki kenan.
Gaba ɗaya baki da tarbiyya, baki iya magana ba, amma babu komai, ni zan koya miki yadda ake zama da mutane. Tsawa gida ɗaya doka mata yana mai dafe kan da ke barazanar sara masa ya ce, "Ya isa haka Mubina, bana son wannan tsiwar, koma ciki ki je ki saka kaya, ki zo mu je ki ci abinci, dare yana yi." Bata yi masa musu ba, ta nufi wardrobe tana girgiza jikinta, idanuwan ta kyama kan Hafsa, tana mai aika mata da wani kallon tsana. Hafsa ta ce, "A gabanka take zagi na amma ka kasa ɗaukar mataki a kai." A fusace ya dube ta ya ce, "Ai ni ko hannu ta kai miki ba zan ce mata komai ba, don ke ce kika kawo kanki ɗakin ta, kika kuma neme ta da rigima. Zo ki fice ko kuma ni na bar miki ɗakin, kuma kin san abin da hakan yake nufi." Ai mutuniyar da gudunta ta fice tana faman kuka tamkar ranta zai fita. Mai da ƙofar yayi rufe, sannan ya jingina da bango yana furta "Ya salam", idanuwansa a kanta. Ta ɗauki kayan bacci da hijab ta shige ban ɗaki ta canja, sannan ta fito ta same shi kanta a duke, ta rusuna tana faɗin, "Daddy, I'm so sorry, ba zan sake ɓata maka rai ba, I promise, ka yafe mana dukkaninmu, don Allah karka ce za ka ɗauki mataki, kaji." Ƙura mata idanu ya yi, sai kuma ya ji ta ɗan burge shi, amma ƙala bai ce mata ba. Ya buɗe ƙofar ya fice yana faɗin, "Ki zo mu je ki ci abinci don ina da labarin yinin yau zir baki saka komai a cikin ki ba." Ta san babu wanda zai faɗa masa hakan sai Jamila. Allah sarki baiwar Allah, ita bata ma san wainar da ake toyawa ba, don tana can ɗakin ta ne tana ta sana'ar kuka da kuma roƙon Allah ya danne mata kishinta akan mijinta, ya sa ta dinga kai zuciyarta nesa kan abin da za ta dinga cin karo da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.